Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce an gwada masa daren Lailatul Qadr, alama cikin alamomin ya ce na yi sujjada da na tashi goshina na tsakanin kasa da ruwa. Ma'anan kasa da ruwa, kun san masallacin shi ba kwano, ba kai shi ba zingin, an doki ainihin ganyen dabino ne aka rufe, shi yasa in ana ruwa yana dan diga-diga kasa. To yau inda ba mu da wannan zingil, da mu duka mun tashi cikin sujada, goshinmu na tare da kasa da ruwa. Ashe dacenmu ya dace da dacen Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To shi yasa waɗanda ruwa ya hana su fitowa, Allah ya ba su irin ladanmu. Waɗanda kuma kwana ya hana su fitowa, Allah ba su irin ladanmu. Mu dukanmu nan ba abin da ya rage nan, sai dai kowa ya tuba. Kuma duk laifi da ka tara, komin girman shi, Allah ya ce kankani ne a wurinsa, shi mai yafi maka ne. Shi yasa kowa ya tuba. Ka tuna da laifinka, ka nemi yafewa, kuma Allah ya yafe maka. Yau magana ba ni ke da magana ba. Allah ya sa mun yi baiwa, mun samu dace. Allah ya yi bayani cikin Suratu Ibrahim, ya ce wa atakum min kulli ma sa'altumu. Ya ce duk abin da kuka tambaya, Ubangijin Allah ya baku. Musulmai muna da wani abu, komin yawan al'umma na kafirci in suka karɓi gari, in Allah zai tashi daraja mu, she ya ba mu guda. Ta wannan gudan nan she ka same shi so special a cikin rayuwarsa. Ta shi sa cikin wannan baiwa, yau kun ga tare da mu akwai shugaban 'yan sandan Greater Accra gaba ɗaya na tare da mu nan. Shi wannan bawan Allah lamarinsa mamaki ne. Kujera da yake zaune kai yau, mutane da suka zauna tun da Ghana aka haife ta sun kai mutum 60, 60. Amma wannan mutum 60 nan, mutum uku kada ne musulmai da suka zauna kai. Shi ne na uku. Kuma kai wurin nan she ka zama wani mutum daban, sa'an nan za ka iya kai wurin. Shi wannan bawan Allah yana riƙe da sarauta guda biyu. Kabilansa gabadiya yana tsakanin Yendi ne da Tamale. Sun doki kasan da sarauta duka sun bashi, sisa sarki ne. Kaga in gida aka yadda da ka, to waje ma an yadda da ka. Shi yasa an doki kasan an sa hannunsa. Sa'an nan da ya zo nan kuma ga kujera da Ubangijin Allah ya bashi. Yanzu haka tsakanin shi da shugabanci kurum shi ne inda yake nan, in an ce ba IGP za shi wurin ne. Kuma muna addu'a, Allah kada ka sa mu ga sabon azumi shi ya kai wurin. Allah kada ka sa mu ga sabon azumi shi ya kai wurin. Akwai wani amana, shi ne abin da ya sa yake nan, don da abu biyu ya kai wannan matsayi. Na farko amana. Annabi ya ce ƙarshen zamani an rashi amana. Wannan bawan Allah akwai arzikin 'yan sandan Ghana duka, akwai waɗanda ake ba, yana cikin waɗanda suka riƙa wannan kuɗi. In ka iya ka riƙa sosai, shekara 1 da rabi ya kare. Amma shi ya riƙa shi shekara 15. Musulmi aka same shi da wannan sifa. Shi yasa inda yake nan, in mun taya shi da addu'a, wani mai hasada, wani munafiki, wani mai karya, azzalimi, mai zamba, mai fitina, to ya kare shi ga barin wannan abin da yake ciki, ya so ya kai gaba don mu samu irin shi da yawa. Kun san neman Allah da ya mana, shi bawan Allah nan, iyayenmu guda biyu da muke da su masu ƙarfi tsofaffi a Ghana. Ina nufin Chief Imam na ainihin ƙasar Ghana, Sharubutu Doctor, sa'an nan da Chief Imam ɓangaren Ahlus Sunna, ya ce musu na kare su muddin ina shugaba akan kujerana. Shi yasa in kaga sun fita za su, in 'yan sanda na gaban su da baya, shi ya sa su wannan aiki. Ashe in kuna da irin wannan, Annabi ya ce ku riƙa shi kaman kwai, kuma ku dinga yi masa addu'a kullum. Wurin karatu muka biyo tafsiri a wurin Chief Imam, shi na ce masa wannan maganganu da ya yi ya kayatar, amma matasa ke son su ji sosai. Ya kawo mana ziyara, ya ce na zo. Na ce mai ya zo kamar 2 o'clock. Ya ce me yasa 2 o'clock? Na ce domin kada ka jima sosai ka kare ka koma. Ya ce she ku da za ku zo tun 12 fa, ba lada kuke nema ba? Ya ce ai ni ma wani ne dama da can Cantonments za ni, to na zo ni da ku mu fara sallah mu kare. Kuma duba alama, duk wani sallama da za yi, kaga ya daga hannu yana addu'a. A lokacin da Kaga ya san abin da yake ciki. Kowane sallama shi ya yi addu'a da daraja da Allah ya bashi. To shi sa bayan Allah, ba zan yi magana mai yawa ba, zan bar shi da Liman Hussein, limamin masallacinmu na Central UN gaba ɗaya. Shi ya yi magana, ya so liman ya tarjama masa maganarsa zuwa ga Hausa, ya so ku ji maganganu da za ku ji na asiran ƙasa da taimakon da mu musulmai muka bi irin maganganun bakinsa, to mun kare Ghana lafiya, mu kuma samu irinsu da yawa. Amma ba mu bi irinsu ba, to mun jima muna wahala. Allah ka kiyaye mu da wahala. Shi yasa muna kiran Alhaji Sarki Commander Saidu ya zo zauna bisa kan kujera, in ya so ya karɓi abin magana da shi da Malam Hussein, in ya so su yi mana bayani gurgudun lokaci, insha Allah subhanahu wa ta'ala. Abinda muke ciki yau ni'ima ne, Allah kara mana ni'ima. Bayan sun kare shi mu yi addu'a na neman duniyar mu da lahira. Allah kai mana haka. To shi kenan, yanzu shi a ke yayi magana ya kare. Shi dai bari magana gaba da ya kare. Shi ka ba da summarization dama ai suna ji.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, I'm highly privileged to be in the midst of my own people. When Sheikh was giving me direction to this masjid, I thought I was going the other way. But some few years back, I did Khamsa Salawat here. I did Zuhr prayers here because I have a brother living down there. He's called Mr. Al Hassan. Yes, I would have wished I speak very good Hausa so that I don't need translation, but however, my Hausa is not too good. So I will try to speak in English so that my venerable Imam will translate it into Hausa. But I know I'm very proud now that almost everybody in the Muslim community speaks very good English. Yeah. Why am I here at this hour? I assumed command of Greater Accra Region on the 11th of August 2021, that is just last year. And since then, as Sheikh said, as the third Muslim to be in that office. And since then, I have discovered something that is worrying me, that makes me sleepless. And that has to do with drug trade and consumption within the Muslim Ummah, particularly in Accra region. I must be honest with you that my first person I caught with 25 slabs of compressed Indian hemp was in Medina. Thereafter, and the person who was distributing the drugs was a Muslim. I was very sad. Thereafter, I became even more sad when I arrested three more people with various quantities, all totaling to 721 compressed parcels and rolls of Indian hemp that were being brought into Accra. And majority of the recipients, those who the drugs were to be given to, bear Muslim names because they wrote the names on the parcels. So when they put the heap down and we go through it, you will find beautiful Muslim names.
And it woke me up. Besides this, in order to sustain the peace we are enjoying in this country, it is our duty to regularly swoop on areas that we know that bad guys are there. Ghettos and places that we know that our intelligence tells us that this area, either thieves or armed robbers or drug users are there. We swoop on those places. And I'm always sad that if we arrest 10 people, believe me, believe me, six or seven of them are Muslims or they bear Muslim Islamic names. And I ask myself as a Muslim, where did we go wrong? As the Holy Quran describes us as the best of people, where did we go wrong in bringing up our children to get into such a state? And if this is not arrested, if this is not stopped now, where will the Muslim Ummah in Ghana be in the next 10 or 15 years? Your guess is as good as mine. The little knowledge I have about Islam, it tells me something, that in the period of Al-Jahiliyyah, when Islam had not yet spread, or even before the advent of prophethood to Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, the Arabs of Arabia were heavy drunkards. They enjoyed wine. They brew it, and that was what they used to entertain themselves. And when Islam came, in the Holy Quran, chapter 2, verses 219, Allah subhanahu wa ta'ala, the master psychologist, the master physician, he told the Holy Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
ويسألونك عن الخمر والميسر قل فيهما إثم كبير ومنافع للناس وإثمهما أكبر من نفعهما ويسألونك ماذا ينفقون قل العفو كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تتفكرون.
If they ask you concerning intoxicants and gambling, tell your people, tell them there is a benefit and there is a harm, but the harm is greater than the benefit. That was the first stage. Allah subhanahu wa ta'ala told the Holy Prophet to try to change the mind of his people concerning the consumption of intoxicants. But because of our understanding of the word khamr, as mentioned by Imam, we limited it to just wine or alcohol. But scholars have proven that the word khamr, it goes beyond wine or alcohol to include every substance that a person will take in or snuff through your nose that will change your thinking and put something heavy on your eyes that you cannot see reality. And that includes tramol. It includes Indian hemp, that's weed. It includes cocaine. It includes heroin and any other substances that are yet to be discovered. So this was the first stage. Allah subhanahu wa ta'ala drew our attention. And scholars have said that as soon as some of the people who are deep iman, they heard of that verse, they stopped going They stopped consuming alcohol. Of course, the Holy Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam himself never touched alcohol. He was Al-Amin. He lived beyond every wrongdoing, even before he became a prophet. Sallallahu alaihi wasallam. Then, the next heavy blow that Allah subhanahu wa ta'ala gave to us concerning those two evils, that is, intoxicants and gambling, was in Surah Al-Ma'idah, Surah Al-Ma'idah, verses 90.
يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون. إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة فهل أنتم منتهون؟
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
اللهم انتهينا.
As Muslims, our greatest enemy is Shaitan. So if any one of us is told that this is the path of Shaitan, and as a Muslim, what are you supposed to do? You avoid it. If you are traveling and you are told Shaitan is on the left, won't you take the right? If you are told Shaitan is on the right, won't you take the left? So that you don't encounter with Satan. In Surah Al-Ma'idah, that's chapter, the Holy Quran, chapter 5, verse 90 and 91, Allah tells us that engaging in intoxicants and gambling are the ways of Shaitan. As Muslims who aspire to die and enter Jannah, I think it is in our own interest to avoid the paths of Shaitan. And Allah went further to tell us that we should not even approach it. We should avoid. We should avoid intoxicants. But here we are, as a Muslim Ummah in Ghana, we take pride in smoking Indian hemp, taking tramol. Some who have money engage in heroin and cocaine. And you see very young and aspiring Muslims, both girls, men and women, becoming junks. And whenever all these substances are consumed, the next level is other crimes that Islam forbids. We get into prostitution, stealing, robbery. Currently, almost all bad things in this country, Muslims are very much associated with it. You go and buy your parcel of land to develop. The next day, you find young macho men surrounding the place and threatening to kill you. Land guards, popularly called land guards. Majority of them are Muslims. Why should that be the case? Why should we turn ourselves into terrorists in a peaceful country like Ghana? If there's a chieftaincy which doesn't even concern Muslims, you see majority of the people who will come and fight in there are Muslims. And there's no doubt all these guys who come out and do those things are deeply consuming these intoxicants Allah has asked us to avoid. That is why I've taken the opportunity Come and speak to my own people. I'm doing what I can in arresting and prosecuting them. But I think that bringing it out so that all of us will fight it together, it is better than one person fighting it. Who wouldn't love any of his sons to be like the young imams who led us for this prayer? Who wouldn't like his son in the Muslim community to raise up your son to be a medical doctor, an engineer, an accountant, people to replace me when I'm going on retirement, or people to come in, Muslims to come in, more of them to come in to support me whilst I'm still in the job? Who wouldn't like his son? Currently in the military, we have the chief of naval staff also being a Muslim. Allahu Akbar. Rear Admiral Issa Yakub is a Muslim. Who wouldn't like many, many of our children in the Zongos in future to be the chief of defense staffs, the IGPs, the ministers, MPs? Of course, we have a couple of MPs and a couple of ministers. So we have a lot of work to do, and it's all of us who have to do the work. Our mothers are involved. Let's go back to the basics. How we raise up our children, how we inspire them. We can inspire our children not to go into drug and gambling, to work hard and do the right things so that in future the destiny of Ghana will be in the hands of Muslims. This is the message I brought to you. That's part one. Part two is how we obey laws and regulations of this country. Some of us behave as if we are living in the bush, though we are in the center of Accra. There's no law. We cannot afford to be, because Muslims are supposed to be the best of example to other communities. And the Holy Quran attests to that fact. Remember that the Muslims, they don't read the Holy Quran. In the churches, they are told not to even get near it. They shouldn't touch the Holy Quran because they know what is in there. If they read, they will convert to Islam or they will revert to Islam. They read you and I, our conduct, our behavior, our character. If each and every one of us is to win people to Islam, is to get people converted to Islam, then I think we have to show the best of example, the best of conduct, the best of character. But if we are always known for the wrong things, I don't think anybody will want to come into Islam. And those who are even born in it will leave, because they will admire other people's way of life better than what is pertaining in the Muslim community. And I think it's a duty for all of us to stop. Let us obey the laws of this country. We are having high numbers of people who ride motorbikes across traffic intersections, getting hit by motor vehicles, some dying on the spot, some getting fractures left and right center. So because of that, my boss, the Inspector General of Police, Dr. Akuffo Dampare, has brought an innovation. I want to assure you, at all the major intersections, there are cameras there. The cameras are linked to a room at the police headquarters. We call that place NOD, National Operations Department. We have a big room which had cameras covering the whole of Accra. So if you think that there's no law, you are riding your motorbike, you are driving your car, you come to the intersection, it is red, and you pass through. Everything of yours is seen over there. And these days we have placed Dispatch riders at the intersections. If you come and pass through, they'll follow you and arrest you. When they arrest you, you go to court. The arresting officers cannot release you because they too are being watched at the police headquarters. If they bring you to my office and Imam come to say Salatu ala Nabi, I cannot do anything. Since last week, several people we have arrested, we took them to court and they were fined 600 Ghana cedis each and 30 days imprisonment. As I speak, I'm sad to say it, there is a sheikh who was using a motorbike. He got to the intersection. That 1 minute he ought to have waited, he decided to cross. He was arrested. He's going to prison for 30 days. I've done everything I could as a Muslim, but I have not been successful. He has to serve the 30 days, either at Nsawam or I send him to Ankaful. So this is the message I brought you. Please, when you are on your bikes and you get to the intersection and it is red, stop. 1 minute or less than 1 minute, it will turn green and you proceed. If you come and it is green, Alhamdulillah, go through. If it is yellow, it tells you that slow down and stop. If you are riding your motorbike and you put on the helmet, it is not on my head, it is on your head. God forbid, if you get accident and fall down, your head hits the ground. If the helmet is there, it will give you some protection. Maybe you will have died prematurely. You could be safe, inshallah, if you have the helmet on. So these are all laws that are put in place to protect you. But we feel that, oh, we don't bother. If you put it on, you are pleasing the police. You are not pleasing me, you are pleasing yourself. In a few days' time, inshallah, we shall be having Eid. That is one time that the behavior of our Muslims, particularly the youth, is so unattractive to Islam, is so un-Islamic. After having suffered to fast for 30 or 29 days, on the day of Eid, we forget that we had fasted, praying, spending sleepless nights praying to Allah to forgive us. We go into all manner of things that even non-Muslims are surprised and shocked to see us. I want to plead with all of us. It is all of us our duty. Let us talk to our young men and women. They should conduct themselves well. Because this time round, we are empowered to arrest. And I feel so sad if I have to fill all the police hotels across the city with Muslims. I'll feel so bad. But if we are not doing the right thing, we'll be forced to do that. So it is our responsibility to appeal to our youth that we will celebrate in the Islamic way, not the un-Islamic way. I know we are tired. I wouldn't take you much. I'll just leave these three messages that I brought. Inshallah, if Allah permit, I'll find more time after Ramadan to come and observe Jumu'ah with you and share more ideas. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa ta'ala wa barakatuh.
التكبير. We are much, much grateful.
So, Jama'a, a gurguje, Greater Accra Commander ya ba mu amfani wanda mu imamai mu muka fi fahimtar abin da yake faɗi. Gabanin watan Ramadan, wanda suka zo nan suka musulunta mutane sun kusa biyar. In mutum zai musulunta duka muna tambayan shi ne me ya motivating shi. Cikinsu duka ba wanda ke ce Ƙur'ani ne ya gani, ba wanda ke ce wa'azin wani malami ya ji, shi dai ce abokinsa, na mace mace ta ce abuyarta. She maganan shi nan magana ne. Kai da ka bar halinka ya bar wani bai shiga musulunci ba, ka sani kiyama kai da Allah kuna da court. Allah muke roka Allah ya kiyaye. Farko da ya ba mu history sa, ya nuna position sa, ya ce shi ne na uku wanda ya riƙa wannan kujera na kwamandan Greater Accra. Bayan ya kare wannan, ya nuna shekara da aka bashi, ya ce 2021 zuwa yau. Ya kare wannan, shi ya zo muna da magana wanda shi ne ke ci muna tuwo a kwarya. Ya magana, ya batun shaye-shaye. Shaye-shaye mu dukkanin mun sani. Ni ina son in zo da wani aya guda da yake da ban tsoro. Allah ya ce ma Annabi Adam da matansa, "Wala taqraba hadhihi shajara." Magana guda. Wai ya ba su komai, amma itacen da su taba. Da suka taba, Allah ya gaya muna yadda ya da su. Ya koro su aljanna, ya zo wasu su sha wahala su koma. Shi kai Allah ya ce maka ka bar shaye-shaye, shi kamar da shaye-shaye kamar Allah ya ce ka yi. To kana tunanin in ka mutu ya za ka kare da shi? Annabi mu Annabi Muhammad, kamar yadda malami ko kuwa kwamanda ya gaya muna, ya gaya muna cikin wani hadisi, ya ce mutum musulmi da ya mutu, she kiyama da aka yi mai lab kiyama, shi aka gan kamar cikin jininsa akwai alcohol ciki, wato za ta da shi ne cikin safin masu bautan turu. Ka duba yadda girman laifin shaye-shaye yake, amma yau ba wanda ke sha she musulmi. Kuma da ya ba mu aya cikin Alkur'ani, cikin Suratul Bakara, ya nuna muna farko yadda Allah ya fara cewa a'a, amfani da ke cikin giya, to cuta da ke ciki ya fi amfani yawa. Waɗansu sun bari, waɗansu kamar waɗanda suke cikinmu da suke shaye-shaye ba su bari ba. Shi Allah ya biyo da aya, sura na 2, aya wanda ya ce to yanzu a bari, wanda bai bari ba akwai jan kunne. Kuma da ya magana ya ce wai farkon aiki da shi ya soma, wanda za a kama shi da wee wanda aka yi sa parcels da dama za su a sayar, wanda aka kama shi da shi farko da shi ya soma aiki, mai shi musulmi ne. Ya ce waɗanda kuma za zo a ba su su raba ko musulmai ne. Ya ce wee da suka kama, kowane suna da aka zana kan win da zaje wanda zaje a bashi duka, wai sunan nake yana da ban takaici, kamar sunan Allah 99 ne aka gera kan sunan nake. Kaga Ar-Rahman, Ar-Rahim, wane ne, ga sunan Al-Malik, Al-Qudus, As-Salam, amma dukkan ga kan haramu ke kai. Saboda Allah baka jin kunya. Bayan wannan ya muna wani magana wanda ke da ban takaici. Da shekaran jiya za mu je mu bisa waɗansu yaran Fulanawa guda biyu, amma saboda ba mu same su ba, kan motorbike suke, samaruna yara, traffic light ya kunna red, suka wuce, mota ya buga su duka suka mutu gaba ɗaya. Yaran Fulanawan Madina nan, wallahi in ka je hospitals, waɗanda kake gansu moto ya ji musu ciwo, ba wanda ke da yawa she musulmi. Ni ina kan zuwa Nsawam Prison wa'azi wani lokaci. In ka je masallaci ko in ka je aka ce ma 3000 inmates ke Nsawam, ka gan kaman more than half musulmai ne. Ya da ban takaici. Saboda Allah muna kunyatar da annabi mu Annabi Muhammad. Saboda Allah irin haka ya zaka saya da shi gaban manzon Allah?
Ka duba idon shi, abin da ya ce maka Allah ya ce ka yi, shi kake yi. Kana duban za ka rayu forever. Akan haka jama'a, ni muna goyon bayan kwamandanmu. Ba wanda zai je ya yi aikin banza ya zo ya samu cewa mu je mu ba shi hankuri, wannan bai yiwuwa. Masallaci nan muna da ka'ida, idan ma mutum ya zo ya ce za a kai shi court, mu yi masa addu'a. Ni farkon addu'a da nake yi ne, in dai abin ka yi ne, to Allah sa judge ne ya ji haushin kai, kai ka prison. Amma in dai an laka maka ne, to Allah ya fidda kai. Haka nake addu'a na. Balle ma kai ka je ka kashe wani, ka je ka ƙwace kuɗin wani, ka je ka buga wani, ya so ka zo ka ce ai maka addu'a. Allah bai karɓi wanga addu'a. Bayan haka komanda ya bar mun sani cewa mu musulmai gaskiya, in an je kan batun land guard, mu muke da yawa ciki. Balma mu ne duka duka wanda suka zo ciki duka mu muka kai su. Komanda ya ce Ghana akwai law, amma musulmi na rayuwa ne kamar ba law, kamar yadda kuda ke gan zuma, yana son zuma ya lashe, ya manta kamar ya tsuguna ya mutu. Wa haka muke. Akan haka jama'a, kai da ka bar ƙarshen ka ka kare da irin haka, to ka sani kai da rahman Allah kun kare. Akan haka ba abin da za mu ba komanda shi dai mu gode masa, domin sau da yawa mu wa'azi da muke ba mu da irin experience shi ga namu ne. Allah ya ce, manzo ya ce. Yau ba mu da abin da za mu ba shi, shi dai. Sannan ya yi magana na uku, ya ce wahala da muka yi ga duka, azumi kwana 30 ko kwana 29, sallah na tarawih, sallan dare, gashi nan mutane na kwana muna nan, wai ranar sallah she mutum ya wulga wannan duka kasa, ya fita yana aikin banza. An na ma na mamaki kamar ba mutanen ga suka yi wahala da azumi kwana 30 ba. Jama'a, zan ba ku wani tarihi gajere. Wani yaro zai musulunta, anne, umman shi na ce a'a, kar ya musulunta. Ya kiya, she ta sa shi mota ta kai shi Nima wurin masallacin Kado. She ta ce ya sauka. Suka je gaban masallaci, ga yan bara na zaune. She ta ce, "Haka kake son ƙarshen ka ka zama?" Sannan ta sa shi mota suka zo gida. Wani wa'azi ya fi wan? Waye haka in ba ni da kai ba? Ka duba titi mana, ka ga mata da yara kanana haka suna bara. Ka tama sauran religion nan su ba talakawa cikinsu ne? Wanga duka yana cikin aiki da ke sa mu kunya. Ni wallahi ina drive ko ina tafiya, na kai na gan irin wanga abu, kuka nake yi. Ina jin kunya in sa kaina kasa, ban son duba. Kaga yaro ya zo ko yariya kankanuwa, "Alhaji, Allah ya maka kaza, Allah ya maka kaza, Allah." Mi ke samuwan? Alhalin annabi mu, Annabi Muhammad, wai mutumin da ya masu aka ba shi hanya ya bara, wai ya bara ya samu abin da zai ci that instant. Wai in ka aje excess ya zama haramu kanka, kiyama Allah ya ja kunninka kan shi. Other religion ba su da irin wan, ba ba su irin wanga warning ba. Amma mu musulmi mu muke wan. Amma bari in gaya muku me yasa muke, in ji annabi mu, Annabi Muhammad, wai ƙarshen zamani idan aka aje mutane 1000, 99 duka za su je wuta ne musulmi, only 1% za su je aljanna. To one, commander wai mu gaya maka kaman kana son kana cikin 1% ko kana son kana cikin 99%, ka zabi wanda kake so. Amma mu dai kar ka sa mu kunya, ka sa kanka kunya. Allah muke roka, Allah ya kiyaye mu. Kwamandan mu muna rokan Allah, Allah rufa masa asiri. Allah sa shi ya bar aikin, kar aikin ya bar sa. Muna rokan Allah, muna son mu gansa kan position da ya zama na shi ne kowane dan sanda ke Allah Allah ya kai, shi ne IGP, Allah kai sa wurin. Inda ma ya kai ga mu mun gode ma Allah, amma ba shi ne ƙarshen mu ba. Allah muke roka, Allah rufa masa asiri. Ka duba, ya bar komansa ya zo nan ba saboda komai ba, saboda yanda yake so ni da kai. Domin yana gan abin da muke yi ana kamun mu sau biyu, kamar ma ba mu san kaman abin nan ma an hana ba. Yasa ya zo ya gaya muna.
Bayan haka, wanda ya je ya fada ciki, to ya sani ranar tashin alkiyama Allah zai zo da kwamanda ne ce wan ranar Ramadana 2022, wanga rana Wednesday ko kuwa Thursday ga kwamanda ya zo ya gaya maka, a buga maka wanga video ka duba ka ji. Bayan ya fadi she ka je ka yi shi, Allah ya ja kunninka, ya kare, baka da wani excuse kuma. Akan haka muna roƙon Allah, Allah rufa masa asiri, shi da familinsa Allah ya kiyaye su, yaransa, jikokinsa. Allah nake roka, Allah ya fito muna da mutane cikinsu wanda za su zama muna shugabannin wannan kasa, shugabannin wanga addini, shugabannin waɗanda al'umma masu kyau. Wanga mutum Allah rufa masa asiri, masu aiki da shi duka Allah ya bashi hankalin su duka, ya so ya iya kare aikinsa yadda ya kamata. Allah muke roka, Allah rufa masa asiri. Zan mada abin magana in ba malaminmu Sheikh Awal, shi ma ya cika muna magana, sannan mu ba komanda hanya, shi mu cika sallanmu domin lokaci ta kawo. Muna roƙon Allah, Allah ya kiyaye mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allahu Akbar. Wallahi irin wannan zama mai dadin kai ke samu. In Allah ya so ka, she ka samu irin abu haka. Shi sa mu duka mu gode ma Allah. Cikin maganan da commander ya yi, ya ce wani parcel ne ya kai 700 inda za a raba. Daga can wurin Chief Imam ya ce an raba ma wasu unguwanni. Ka ji sunan unguwan: Madina ne number 1, number 2 Nima, number 3 Mamobi, 4 Shukura, da New Town, afwan, New Town ne na karshe. Ba unguwan arna ciki. Kuma tare da shi muna ga kudi muke nema, kuma mun fi ko talauci. Su ke ci suna sha. In ka je restaurant ma musulmai su ne zalla, ba mai mu shiga wuri. Kuma aikin banza, ka gaji duniya, ka gaji kiyama. Wallahi da ba ka zo duniya ba ya yi amfani. Shi sa mu yi hakuri. Duk inda za ka te duka, betting ga da ke nan can kuma ya yi batun shi. Ya ce ba inda ake kawo betting she unguwar musulmai. Ga masallaci nan, she betting na nan. In ka je wurin ko musulmai ne zalla, ana ta kuwa. An koya mana laziness, ba mu son aiki. Muna kama wurin za a samu abinci. To dole ke da matanka she ka zama wani mace ka tuka tuwo ko ka kasa aure, kamar da ne maka magana, ka wahala. Kuma ka samu kayi aure ba, zina za ka yi, zina kuma jahannama. Allah bai yafewa, ba sauki ba ne, domin laifin zina yana da girma. Mun kai kan Annabi Yusuf gobe. Shi yasa mun sai da zancen mu nan, sauran minti 10 ga mu da kuma karkar sallolin insha Allah subhanahu wa ta'ala. In ya so mu yi addu'an wannan dare, babban dare ne. Shi yasa mu saya mu yi addu'an, mu hansa amin. In ya so Allah ya canza rayuwar musulmin gaba ɗaya a cikin kasan Ghana, domin da addu'a da irin wanga fama da bawan Allah ga ke yi. Dazu da ya ce zai zo wurin Chief Imam, yana ba da time, in zai fita shi a tare shi, in zai fita shi a tare shi. Mu da shi muka gama, mu dai kan mun gaji hanya kan mu kai nan, mun kai nan kusan 8 don trafikin hanya. Shi ma haka, amma yana kaiwa kuma bai fidda uniform shi ba, da shi ya kuma taso kuma ya zo nan. Ga su nan kun ga ana ta kunne kunne wuta, yaransa kenan, ana yi masa guide. Wallahi in ba son mu ba da Allah da yake yana musulmi ba, nan ga ba yadda shigo nan ba wanda ke tare da shi, ba yadda. Amma a matsayin shi musulmi nan ga ya ce ma yaran shi ku duka ku koma. Da muka je can kuma haka, musulmi da ke ciki kurum ya ce mai kai ka shigo. Ashe wannan na nuna cewa mun samu abu mai tsada ire-irensu. Mu rika su, mu nemi hanyar da za mu bi mu kai wurin, ba hanyar zuwa ba da hakuri, ba da hakuri ba, shi ya yawa. In an yi mugu she kira ni ni sarkin wani, an yi ni wani, ni wani, ku ke taimako laifi na hawa. Wannan ko musulunci ya ki. Ya kamata mu yi taimako musulunci ya buga duka yar. Kuma can wurin Chief Imam ya magana, ya ce an zo kama su mu bar ba da hakuri domin a bari. Shi yasa faqumu ila salatikum yarhamna jami'an insha Allah.
Commander.
Wannan aje da commander. Insha Allah. Shi dai will talk insha Allah.
Okay, insha Allah.
Thank you for coming. May Allah bless. Alhamdulillah. Sheikh Fadl. أقيموا صفوفكم واعتدلوا تراصوا وسدوا الخلل.
الله أكبر. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. سبح اسم ربك الأعلى. الذي خلق فسوى، والذي قدر فهدى، والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله، إنه يعلم الجهر وما يخفى، ونيسرك لليسرى، فذكر إن نفعت الذكرى، سيذكر من يخشى، ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى، ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى.